Walihada malice, saboda haka ne kana mimman qara'a hadhihi al-ayata fi layla, duk wanda ya karanta wannan ayar a cikin dare, ayatul kursiyyu, lam yazal alaihi min Allah hafizun, ba zai gushi ba yana da wani mai kare shi, mai tsare shi daga dukkan wani shari. Wannan mai tsare shi zai zo shi daga Allah. Wala yaqrabuhu shaytanun hatta yusbiha. Ibn Taymiyya ya ce kuma shiɗan ba zai zo kusa da shi ba har gari ya waye. In ka karanta ayatul kursiyyu, akwai hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, yana cikin Sahih Muslim. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba Abu Huraira gadin wani dukiyar amfanin gonan sadaka da ake tarawa na zakka da ake karwa. Manzala ya ce je ka dinga kula min da ita a gida kaza. Abu Huraira ne yake kwana yake kula da wannan abin. Wata rana tsakar dare Abu Huraira na kwance, kawai sai ga wani ɓarawo ya silalo ya silalo ya zo ya fara kwasan kayan abinci. Abu Huraira sai caraf ya kama shi, da ya riƙe shi sai ba wa Abu Huraira tausayi, sai ce ka ganin nan dattijo ne dai kamar yadda ya ganin tsoho tukub, ma'abocin iyali, ga mata ga yara, ba abin da zan ciyar da su, shi ne zo wallahi buƙata ce ta sa ni dole. Abu da yake cewa shikenan je ka. Abu da gari ya waye ya zo wajen Annabi. A wata riwaya kan ya fara wa manzon Allah magana abin da ya faru, manzon Allah ya tambaye shi, ce Abu da jiya da yadda kai bako? Ya ce ƙwarai na yi. Manzon Allah ya ce zai ƙara dawowa ma yau bakon naka. Da washi gari ba ya ƙara dawowa ya zai sata, Abu da ya kama shi. Wata riwaya an yi turmi biyu, wata riwaya an yi karo na uku. Sai ce masa da Allah sake ni, bari in gaya maka wani abin da zai amfane ka. Abu da ce ka gaya mu. Sai ce masa duk lokacin da za ka kwanta bacci ka karanta ayatul kursi, shedan ba zai taɓa zuwa kusa da kai ba. Dalili, Allah maɗaukin sarki zai kawo wani mai gadi da zai dinga gadin ka har gari ya waye. Mala'ika su kutum za zuwa ajiye maka shi ya dinga gadin ka har garin Allah ya waye. Idan gari ya waye shikenan mala'ikan ya gama aikin sai ya tafi, kai kana bacci ana gadin ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gari ya waye ya ce Abu ya labarin bakon ka? Ya ce ai ko ya manzo Allah ya dawo. Ya kuka yi? Ya ce kaji kai. Manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun. Manzo Allah ya ce gaskiya ya faɗa maka magana akan ayatul kursi din gaskiya ne, amma shi din cikakken maƙaryaci ne. Amma din gaskiya ya faɗa. Shi yasa malamai suke da ka'ida, in dai mutum ya gaya ma gaskiya ko arni ne karɓa, babu ruwanka da arnancin shi, me ya faɗa shi ne abin ji. Ga shi ɗan ma ya faɗi gaskiya an karɓa. A maganar da muke da Ubay ibn Ka'ab a karatunmu na suwar shekaran jiya, ai mun yi magana Abul Munzir. Manzo Allah ya tambayi Ubayyu ya ce ya Ubayyu, wace aya ce tafi girma a cikin Alkur'ani mai girma? Manzo Allah Ubayyu a wata riwaya ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Manzo Allah ya sake tambaye shi ya ce ya Ubayyu, wace aya ce a cikin Qur'ani tafi girma ne? Ubayyu ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Manzo Allah ya ce ya Ubayyu, wace aya ce tafi girma ne ya Abul Munzir? Ubayyu sai ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. A take manzo Allah ya ce ƙwarai gaskiya ne, Allah ya ƙara maka nutsuwar ilimi. Ita fi kowace aya girma a Ƙur'ani, saboda aya ce da malamai suke sa tattare siffofin Allah barjak da kuma abubuwa na zati da suka shafi Allah Maɗaukakin sarki barjak. An gane?